A cikin shirin namu na yau na kawo muku muhimmancin saka Gmail address a account ɗinku na banki ba tare da wata wahala ba. Amma kafin nan, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe da ƙarar sanarwa idan ya kasance wani farkon zuwan kan mai albarka domin samun sabbin shirye akan lokaci. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da haka, barkamu sake kasancewa tare da ni a cikin wannan shata mai albarka, wato Sirrin Banki TV. Kamar yadda kuka sani dai, suna Nuhu Shehu Kajiji. Ɗaya daga cikin amfanin Gmail a bank account a nan shine wasu bankuna da suke amfani da application, ba za ka yi amfani da application ɗin wannan bankin ba sai ka sa Gmail da bank account ɗinka. Kamar yadda ake turo maka saƙo a cikin layinka da kake ganin Allah da shi account ɗinka na banki, haka a Gmail ɗinka za a rinka turo maka wannan saƙon. Muhimmancin saka Gmail a bank account na uku a nan shine ko da ka rasa layin da kake ganin Allah da account ɗinka na banki, za a rinka turo maka saƙo ta wannan Gmail naka da kai rista da account ɗinka na banki ba tare da wata matsala ba. Sai muhimmancin saka Gmail address a bank account na huɗu. Idan ba manta ba, a kowane ƙarshen wata ana cire muna kuɗin alert na shiga da fice da kuɗi da ke yi account ɗinmu na banki. To idan ka yi amfani da wannan Gmail address naka account ɗinka na banki, wannan alert da ake turo maka da wannan Gmail naka kyauta ne, ba za a caje ka ba. Akwai abubuwa da yawa waɗanda suke kai wa banki sanadiyar rasa waton sa Gmail address a account ɗinmu na banki. Misali, wato kana da application a ka mance ID ɗin shi, sannan kuma wayar ka ta faɗi ko kuma an ɗauki ma waya, ka sai sabon waya, kana son ka yi activate wani application amma ka mance wannan ID nashi, ko kuma kana da ID amma kuma ka mance password, a latilas baka san yadda zaka kai forgetting password ba. Kuma ko da ka yi forgetting password, to za a turo maka wannan password ne ta wannan Gmail address naka da kai amfani da shi wato wurin buɗe account naka, wato kuma da kai amfani da shi da wannan account naka na banki. To idan baka da wannan Gmail address, kaga ba za ka iya samun wannan matsala ba. Amma idan kana da wannan Gmail address, za ka iya samun wannan information kai tsaye ba tare da ka zo banki ba. Sa'an nan amfanin sa Gmail address a bank account a nan shine wani lokaci za ka ga ko da mutum ya sace maka PIN na transfer, ya yi ƙoƙarin ya tura kuɗi da account ɗinka zuwa account ɗin shi ko kuma account ɗin wani, a daidai lokaci zai yi ƙoƙari ne duk kuɗin da a cikin account ɗinka ya yi ƙoƙari ne ya tura su zuwa account ɗin wani domin ya ci amanarka. To a daidai lokaci idan banki su kuma sun ka ga cewa ga wani ya yi ƙoƙari ya tura kuɗi daga cikin account ɗinka, kuɗin da ba su taɓa hita cikin account ɗinka ba, suna ga cewa kai tsaye ga ana son a cire waɗannan kuɗin, za su yi ƙoƙari su turo maka saƙo cikin wannan Gmail naka da ka yi rijista da shi account ɗinka na banki akan cewa to ga wasu kuɗi nan za su fita a cikin account ɗinka na banki, idan ka san ba kai ne ba, to ka tura musu saƙo, ka yi musu reply akan cewa ba kai ba ne cikin awa 2 ko kuma awa 3. To a yawan lokaci idan ka Gmail account ka ga wannan saƙon, to za ka cewa kuɗinka an ci account ɗinka, amma me bankin ba su sa cikin wancan account ba har sai sun jira bayan an yi awa 3, idan ba su ga reply ɗinka akan cewa a kai ne ba kai ba ne, sannan su saka wannan kuɗi cikin wannan account nashi. Amma da zaran kai ƙoƙari kai reply akan cewa ba kai ba ne, to kuɗin ba za su bari kuɗin su sauka cikin account ɗin wancan ba, za su dawo da kuɗin cikin account ɗinka ba tare da ka samu wata matsala ba. Dan uwa, ina mai baka shawara, idan har dai kana da account na banki, to ka yi ƙoƙari ka saka wannan Gmail address da account ɗinka na banki domin samun ingantaccen wato aiki akan abin da shafi harkar bankinka. Kuma insha Allah a cikin bidiyon mu na gaba zan nuna muku yadda ake sa wannan Gmail address a account ɗinka na banki cikin sauƙi ba tare da ka sha ta wahala ba. To an da ma kawo ƙarshen wannan sirrin namu na yau. Kada ka mance ka danna like da wannan bidiyon namu. Wannan like da kuke danna muna shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa da ganin cewa mun kawo muku sabbin shirye-shiryen akan lokaci. Mun gode.